Muke karanta wannan ma akwai shi, al-Musannaf ya kawo. To amma maganan da ake yi, ba kowane mutum ne shara ne zai ɗauki littafin ya sa ba, saboda gudun ɓatarwa. Idan an yi magana ka ce hasada, hasada, wai ai ana ganin ya ci gaba ne yanzu a majalisi ma shine ake cika masa. A to idan aka cika sai me? Shin ana gane gaskiya ne da yawan mutane ko da tsoron Allah ko da dalili? Duk jama'an da yake tarawa, wallahi tallahi bai isa ya tara jama'an da Messi yake tarawa ba. Ko ya isa? Messi akan daidai yake? A tambaya ne, Messi akan daidai ne? Wallahi ba akan daidai yake ba. Messi arne ne, amma duk inda yake tara jama'a wallahi bai isa ba. Kuma a gwada shi ya shiga masallaci ya hura sifika, a je gefen masallacin a sa majigin Messi mu gani waye da ya fita da mutane a gurin. A cikin wajen samawan sai sun fito, dama yawancin su yan ƙwallon ne. Dan ɗalibin ilimi wallahi ba abin da zai je ɗauka gurin. Wallahi ɗalibin ilimi ba abin da zai ɗauka gurin. Dan ilimi ba zagi ba ne kawai. Yanzu da kuka zo kuka taro a nan kuke sauraron karatun nan, da Allah kun zo ne kawai dan in zagi wani ko in gaya muku laifinsa, ko kuma kun zo ne dan ku fahimci addinin ku? A tsakani da Allah dai. Muwadda muka buɗe, ga wa'yansu da muwaddan a hannunsu. Yanzu wannan idan na ajiye muwadda kawai na kama zagin wani, dan Allah me ka fahimta a ciki? Na ma adalci, na yi amana wa ilimi? Kuma yanzu idan hasadan ne, na rantse da Allah ba zan yi kafara ba. Na rantse da Allah da Jamilu yanzu baya kan wannan kujera, saboda wannan kujeran da ni na sa kaina, wallahi ba zai shiga ba, ba zai samu gurbi ba. Saboda idan an ce za a bi ne wadda za su karantar ne suka cancanta a gurin, kuma saboda Jamilu ni ne na masa gata na bar masa wannan gurin. Amma za ga wani ya ciro ma message, kai ma kana cikin masu hasada. Wai har ana ce mun wai ni dan abire rima a sha kiɗa ne ni. Idan wane wai musamman Malam Ali, abin da yayi kawai shi nake bi kaman kare. Wallahi kawai da ya gaya mun haka. Na ce to Allah ya sa da na bishin, Allah ya sa kan gaskiya ne. Amma shi ma Malam Ali ya san ba zan bi shi ba, bi shi akan me? Abokin karatu na ne, mun yi karatu tare da shi, mun yi aji ɗaya da shi. Mun yi aji ɗaya da Malam Ali. Abokina ne kuma ta haka muka tashi. Abin da kuma ya haɗa mun kenan wannan karatu ɗin. Haka suke faɗa. Akwai Malam Aminu Nasaru, Allah ya ƙara kiyaye shi. Lokacin da aka zo ba da karatun, da ni da shi da Malam Ali da shi Jamilu da Malam Sagir da Malam Suleiman Manzo da Ibrahim Mangu, kaga mutane bakwai ɗin nan, iya waɗanda suka tsara wannan karantarwar kenan. Amma na da ni a shawara na, da ba dan dagewansu ba, na ce a bar wadda malam ya bar su har ya tafi ya bar su akan wannan din. Tunda su malam da kansa ya ɗauki gurin ya ba su, shi ya yadda ya bawa Ibrahim Mangu, ya yadda ya ba Malam Sulaiman Manzo, wanda yanzu suke ta zaginsa, wani su ce masa ɗan mudakala, ɗan mudakila, wa'in su ce masa ɗan izala, duka. Amma Allah zai kama su. Kuma shi ne duk kuma gurin ba wanda ya kashi ilimi, saboda shi ma khariji ne daga Madina. Kuma muna ba shi wannan respect ɗin, ba wai dan ya girme mu ba, saboda iliminsa. Tunda mu damuwan ilimin muke kallo ba kai ba, ilimin muke kallo ba kai ba. Sai Malam Ali, daman su uku ne, sai ai huɗu ne, sai Albarnawi. Subhanallah, a gurin rabon nan akwai Barnawi, mutum takwas kenan. Malam Hassan. To.
To bari ka ji lokacin da ake karatu. Malam Ali yana tafsirin Alƙur'ani ranar Juma'a tun malam na da rai, kun ji ɗaya? Sa'an nan yana karanta littafin malam da ake kiransa Miftahu Talib, wanda ya rubuta da hannunsa, ranar Talata. Yanzu a cikin kwanakin nan 7 da muke da shi, idan aka cire Juma'a da Talata, saura yaushe da yaushe? Saura kwana 5 ko? To saura kwana 5, Man Sulaiman Manzo yana karanta abin nan Sahihi Muslim ranar Alhamis. Ranar Lahadi yana karanta Kitabu Shari'a. Idan aka cire kwana 4, saura kwana nawa? Saura kwana 3. Sa'an nan Albarnawi yana karatu ranar Litinin abin da ya shafi Alƙur'ani. Idan aka cire kwana 5, saura kwana nawa? Eh? Saura 2. Malam Ibrahim Mangu yana karantarwa ranar Laraba. Idan aka cire kwana 6, saura kwana nawa a sati? To kaga wannan kwana ɗayan shine kawai ya saura tilo. Ba kowa a gurin. Ba kowa a gurin. Da aka zo wannan rabiyan na farko, saboda ya mana sauƙi, sai na ce na cire kaina. A ciki akwai wanda suka yi challenging dina. Suna ji na kuma. Ta yaya da a yi a ce kai baka kai a ciki baka zana ce a. To lokacin da muka je kawai kwatsam sai shi kuma Man Sagir ya ce da Allah yana roƙo. Dan shi malam bai bashi karantarwa ba. Ya ce yana roƙo da Allah, tun malam na da rai yana so a sa tarihi, amma Allah bai sa an sa ba, amma yana so a sa, a bashi ya sa. Muka ce to babu damuwa. Aka tashi aka tafi, har malam Ya'u, Allah ya ƙara masa lafiya, yake cewa da Allah ka bar wa yara, ka bar wa yara mana, kai ka ci gaba da jagorancin sallarka. Ya ce a'a. Muka ce a bashi. Ya ce zai sa ƙasasul anbiya, tarihin annabawa. Muka ce babu komai. To a nan kawai da misali shi muka ɗauka, tunda yanzu ai shi dattijo ne, ba za mu iya masa musu ba. Sai muka ɗauki gurin muka bashi. Guri ya cika ko bai cika ba? To yanzu saura kale za a koma. Sai aka zo ana tunani. Na farko Attanshawi ma ya cancanci wannan gurin, amma yanzu yana Madina, ai yana Saudiya, Makka, yana mastatsinsa bai ƙarasa ba, amma ya kusan ƙarasawa a shekaran da ya dawo, ya dawo ma yanzu. Yaya da a yi da gurbin? Aka ce a ci gaba da haka. To lokacin da aka tashi sai abin nan Malam Aminu Nasaru yake cewa dan Allah shi dai yana neman alfarma a cikin karatun nan, yana so a sa Dr. Jamilu a ciki. Muka ce a shi kan ai dole ma da a nema a sa shi. Dakta dakta ba. Aka yi dariya aka tashi. Aka ce to yanzu kaga yanzu za mu nema Jamilu guri ko? Sai Suleiman Manzo ya ce to Jamilu, ko za ka ɗauki kawai dama ina nema in rage wa kaina, ko za ka ɗauki Sahihi Muslim? Kaga Allah ya taimaka da an yi kwaɓa. Sai ya ce a'a. Kusan mu ne ma musamman su mala da suka ce ai kai ne ya dace tun da fillinka ne, kai ya dace. Shikenan aka ce to shikenan yanzu a bashi Asabar. A bashi me? Asabar. Shikenan aka ɗauki Asabar aka bashi. To yanzu idan aka ba da Asabar, me aka rage kenan? Karatun wa aka rage? Eh? Na Man Suleiman ko? Karatun Man Suleiman aka rage. A ba na Man Suleiman ba ne, na Malin Ali aka rage. Sai aka ce shi ya haɗa Miftahu da tafsiri. Yau idan ya yi wannan ko kuma ya yi wannan minti 30, wannan minti 30, nan ya fara ya ga abin ba zai yi ba. To sai aka fara kuma sati-sati.
Idan wannan satin ya yi Ƙur'ani, wani satin sai ya me? Sai ya Miftahu Ɗalib. Kaga yanzu abu ya yi normal. Yawa, ranan Talata kuma, ranan wa kenan? Malam Ali na asali. Sai malam wannan ya shiga, Malam Sagir ya shiga gurin, aka ɗan yi adjusting gurin, aka ɗan gyaggyara. Shi kuma Malam Suleiman ya ci gaba da kwana 2. Na fata mun fahimci abu. Wannan kwana biyun target ɗin shine ko da Allah ya kawo attention, shi kuma zai bashi wannan ya rage. Sai gashi nan kuma da ya zo ɗin sai ya sauka, ko da hutu ya zo sai ya sauka ya bar masa wannan Lahadi ɗin. To yanzu ya dawo, kaga yanzu ya dawo kawai littafinsa ɗaya. To yanzu abin da nake so in kai mu akai, da Allah idan muna yi wa Jamil hassada, zai samu gurbi a gurin? Akwai wanda ya isa ya ce sai mun sa shi? Ba cikin lissafi. To yanzu wannan duka shi ma hasada ne? Duka wannan shi ma hasada ne muka yi. Kuma me ya haɗa gyara da hasada? Kuma ka san ɓarnan kai baka iya ba. Kun ji dai a farko na ce ma na rantse da Allah, wallahi tallahi billahi azimi, Dr. Jamil bai iya khutbatul haja ba. Balantana a zo tafsiri, balantana a zo karanta abu. Amma laifin suwaye? Shugabanni. Na rantse da Allah, idan muka yi shiru muka bari, Allah sai ya tambaye mu mun ci amanan wannan majalisi ne. Mutumin da khutbatul haja ba zai iya karanta maka mai kyau ba, wallahi tallahi a ce wannan shine ɗalibi wadda yake zaune a kujerar dakta, wallahi tallahi an ci baya. Kuma a ce ba mai masa gyara. Dama mu mun yi shiru ne. Abin da yasa na yi magana ya kai ni har na shirya huɗu ba da nake so in yi akan wannan ƙadiyya. Sauran ɗalibai sun yi gyara, alhamdulillah. Suleiman Manzo ya yi gyara tun daga kan sa littafin al-musannaf. Al-musannaf ɗin nan ba wani abu ne a ciki da ba a so a ji ba, duk abin da yake ciki ma ana ji. Yanzu abin da muke karanta wannan ma akwai shi al-musannaf ya kawo. To amma maganan da ake yi, ba kowane mutum ne shara ne zai ɗauki littafin ya sa ba, saboda gudun ɓatarwa da rikitar da mutane. Saboda me? Ana son mai ilimi ne. Saboda akwai, ba kawai zallan hadisan manzo Allah ba ne ya tattara, akwai asar asar a ciki. Asar ɗin nan wani ya inganta, wani bai inganta ba. Idan wani nassi ya zo, kaga kamar wani na karo da wani, idan baka da ilimi ya za ka tattara su? Ya za ka tattara? Fa maganar fa da ake kenan. Sa'an nan kuma yaya za a yi yanzu? Kamar mutum yaro ne fa ka ɗauko shi ka kawo shi a Islamiyya, yana zuwa kawai sai ya ce to, baban ya ce me da a saya ne? Sai kawai aka ce ba ya da ka siyo Sahih Bukhari.